الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara zamanmu karo na uku a wannan masallaci na Agga Islamic Center a nan garin Jimeta, ko haka ne? Yawwa, jihar Adamawa, Yola. Tayyib, kamar da aka saba cewa za mu dan gabatar da nasiha gurgudu gabanin zuwan malaminmu, mahaifinmu, a Sheikh Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya, hafizahullahu ta'ala. To yau darasin malam ya mai take "Sallu ala nabi", mana kuwa annabi salati. Taken da malam ya mai darasin da zai kenan, in ya zo kowa ya ji. To tunda ko ya mai haka, nace to ni kuma zan yi assalamu alaikum. Mana assalamu alaikum daga yau kuma sai wata rana kenan, insha Allah ta'ala. To Allah mana jagoranci. Ƴan uwana, Allah madaukakin sarki a hikimarsa da tsarinsa ya gudana akan annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala, in annabi ya zo yakan dakatar da shari'ar wani annabi. Ina ga haka ne ko? Duk wani annabi yakan zo ne, in mana in ya zo zuwa yake, matuƙar annabi ne manzo, iya da sako nasa. La'alla ya iya dacewa da wasu abubuwa na shari'a da wani annabin, a iya kuma samun saɓani na shari'a. Ba sa samun saɓani ɓangaren aƙida. Duk wani annabi da ya zo tafiya yake akan kalmar la ilaha illallah. To amma in Annabi Isa sai ce la ilaha illallah wa anna Isa rasulullah, Annabi Musa la ilaha illallah wa anna Musa rasulullah, misali kawai nake. So kenan annabi manzo in ya zo yakan dakatar da shari'ar wani annabi, shi kuma ya dora akan shari'arsa. Shari'ar manzon Allah alaihi salatu wassalam ita ce Allah ta'ala ya mata take muhaiminan alaihi, ta mamaye su, tana kuma da aminci akan ragowar, ma'ana tana tabbatar da ragowar shari'o'i. Ta zo da tsarin da kuma ragowar ba su ma zo da shi ba. Shi yasa za ka ji hadisai da yawa, annabi yakan ce fuddiltu ala al'anbiya bi kaza wa kaza wa kaza, an fifita ni akan ragowar annabawa da kaza da kaza, in ji manzon Allah. Amma akwai al'amuran da kuma tun farkon duniya, tun Annabi Adam, su kuma ba a canja su. Kun ga la'alla sallar mu ta sha bamban da sallar ahlul kitab, azumin mu ya sha bamban da azumin ahlul kitab, alwala kaza kaza da sauransu. A iya samun bambanci tsakanin al'ummar manzon Allah da al'ummar ahlul kitab, Yahudu ko Nasara. Amma akwai al'amura ɗaiɗaiku da haka Allah ya tsara, haka Allah ya ƙaddara, haka Allah ya so, su kwata-kwata ba sa ɗaukar sauyi. Tun zamanin Annabi Adam, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Yahaya, Zakariya, Isa, Annabi Musa, kowane annabi ba sa sauyawa. Daga cikin wannan tsarin na al'amuran da ba sa sauyawa akwai kalmar sallama. Da yawa 'yan uwana musulmai mukan samu kure ƙwarai da gaske. Dama amfanin tambihi, in ka sani a daɗa tuna maka, in ma kana da kure ka iya gyarawa. Akan samu kuskure da yawa game da kalmar nan ta assalamu alaikum wa rahmatullah, ko sallama a sallah, wanda ya fi tsanani, ya fi muni, ya fi taƙaici ka ji musulmi har yanzu bai iya sallaman fita daga sallah ba. Za mu zo mu yi bayani akan wannan. Sannan ga sallama zuwa shiga gida, ko sallama wa ɗan uwanka, ko kaza ko kaza. To akwai al'amura da yawa da suka shafi wannan kalmar ta sallama. Shi yasa muka ce darasin namu zai kasance assalamu alaikum wa rahmatullah. Abdullahi bin Amr ibn al-As, Allah shi kara masa yadda, sahabin manzon Allah ne, ya ce anna rajulan, wani mutum, sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ayyul islam khair. Wani ya ce ya annabin Allah, ya manzon Allah, menene mafi alkhairi a musulunci? Kalmar ayyul islam khair, la'alla za ka ji ana maimaita ta akan wasu al'amura ba wannan ba. To abin da malamai suke cewa shine ba wai wani abu ne ɗaya da aka ce shine mafi alkhairi gaba ɗaya ba, ma'ana cikin ababen da suna ƙoli, mafiya daraja, mafiya alkhairi a musulunci akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. To sai wannan ya tambayi manzon Allah, a musulunci menene mafi alkhairi? Sannan malaman suka ce wasu lokuta Allah ta manzon Allah yana la'akari da shi wanda ke tambaya. La'alla abin da ya dace a faɗa masa cikin alkhairan musulunci to ɓangare kaza, sai a ce a abin da ya fi alkhairi sallah akan lokaci, abin da ya fi alkhairi da'a wa iyaye, abin da ya fi alkhairi kaza kaza kaza. Yanayin mutumin, yanayin ansarsa. Ko da ka ji an ce ayyul Islami afdal a ce kaza, can kuma ayyul Islami khair ko afdal a ce kaza, kar ka daga hankalinka. A iya samun bambancin yanayin mutanen, to a iya kuma samun bambancin yanayin ansan da manzon Allah ke ba su. To wannan sai ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallah, a musulunci mene mafi alkhairi ya ma'aikin Allah? Ayyul Islami khair, a musulunci me yafi alkhairi? Manzon Allah sai ya ce masa tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci, in ji manzon Allah. Wa taqra'u salama, ka karanta sallama, in ji manzon Allah, ala man arafta wa man lam ta'rif, ga wanda ka sani da wanda ma baka san shi ba. Duk musulmi iya da haƙƙi a kanka in ka gan shi ka ce assalamu alaikum. Duk musulma tana da haƙƙi in kin ganta ki ce assalamu alaikum. Wannan haƙƙi ne, wannan wajibi ne. Ma'ana duk da ke wasu na ganin cewa sunna ce fara sallamar, ansawar kuma wajibi ne. Ma yi magana kan wannan insha Allah ta'ala. Annabi sai ce kai sallama, amana ka ciyar da abinci iya cikin mafiya alkhairi cikin rayuwar musulunci. Ka yi sallama ga wanda ka sani da wanda baka san shi ba, shi ma iya cikin mafiya alkhairi a cikin ayyukan musulunci, in ji manzon Allah. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaita. A gurguje akwai ruwayar Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yadda, yake cewa lamma khalaqa Allah ta'ala Adam alaihi salam, yayin da Allah ta'ala ya gama halittar annabi Adam. Kun san annabi Adam, akwai ruwaya ta Imam Abu Dawud rahimahullahu ta'ala da ke nuna cewa yayin da za a halicci annabi Adam, ƙasar da aka haɗa aka halicci annabi Adam nau'i ne daban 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 daban, in ji manzon Allah. An ɗebo ƙasa mai laushi, aka ɗebo ƙasa mai tauri, mai taushi, mai tauri, aka ɗebo fara, aka ɗebo baƙa, aka ɗebo kaza, aka cakuɗa. Annabi ya ce sai al'ummar tawaye gari a nau'in ƙasar da aka ɗeba aka haɗa annabi Adam. Haka nan munan Afirka kenan mun dace da baki bakin kenan muka zama baƙaƙe, alhamdulillah, muna godiya wa Allah akan wannan. Duk ƙasa da ya ƙasa ce ai, da farar ƙasa da jar ƙasa da wace ce, inna akramakum indallahi Atqakum. Kawai darajarka, kimarka a wurin Allah, tsoron Allahnka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine sai aka halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Tarihin halittar sabu ne mai faɗi, ba shi muke magana akai ba. Yayin da Allah ta'ala ya halicci Annabi Adam, lamma khalaqa Allah ta'ala Adam alaihi salam, qala, sai Allah ta'ala ya ce wa Annabi Adam: izhab, tafi can, fasallim ala ula'ika nafar min al mala'ika, ka je ka yi sallama wa tawagan nan ta mala'iku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. An halicci Annabi Adam, kwatsam sai ya gan shi shi kaɗai ne mutum, ragowan kuma mala'iku ne. To sai Allah ta'ala ce ka je ka yi sallama, ka yi gaisuwa wa tawagar mala'ikun nan, ya kai Annabi Adam. Fasallim ala ula'ika nafar min al mala'ika julusun, suna zaune, ke aje a gaishe su. Fastami ma yuhayyunaka, sannan ka ji irin ansawar da za su maka, in ji Allah. Fa innahu, ansawar da za su maka da kuma gaisuwan da kai Annabi Adam zaka musu, fa innahu tahiyyatuka wa tahiyyatu zurriyatuk, shine gaisuwarka, shine kuma gaisuwar zurriyarka, ya kai Annabi Adam. Kun gano da kenan ibadar sallama tun da aka halicci Annabi Adam take gudana ila qiyamis sa'a, ba a canja ta, ba a sauya ta, tana nan a yanayinta, ba maganar a ce an soke ta ko an yi kaza ko an yi kaza. Duk wanda ya tabbata bawan Allah musulmi, to ya san cewa akwai sallama a tsarin addinin Musulunci. Ya ce ka sallama, ka saurari irin abin da za su mayar maka. Ya zo sai ya ce assalamu alaikum. To shine fagen maganar mu la'alla. Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, in ji Annabi Adam. Faƙalu, suka ce assalamu alaik, kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka, wa rahmatullah, da rahamar Allah. Fazaduhu wa rahmatullah. Annabi yake sai suka mai ƙari da kalmar wa rahmatullah. Assalamu alaikum, amincin Allah, zama lafiya, kwanciyar hankali. Ai duk wanda ya ma sallama kana da kyakkyawan zato ba zai cutar da kai ba. Kisa ake cewa, me ake cewa ne, ake cewa barawo da sallama ko ƙarfin hali ko barawo da sallama. Ai kalmar da Bahaushe yake ƙarfin hali, barawo da sallama, manufar maganan shine duk wanda ya ma sallama ka aminta da shi. Duk wanda ya ce maka assalamu alaikum, to ka aminta. Na farko, ba zai cutar da kai da hannunsa ba. Al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, in ji manzon Allah. Musulmin ƙwarai shine musulmin da musulmai suka kuɓuta daga harshensa, baya zagin su, bai musu habaici, ba cin mutunci, ba cin fuska. Mutum ya kalli idon kai faɗa ma bakar magana, musulmin ƙwarai baya wannan. Ya kalli idon kai ba habaicin da kowa sai ya gane, musulmin ƙwarai baya wannan. Al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadi. Musulmin ƙwarai, musulmin Allah shine musulmai raguwa ƴan uwansa musulmai sun kuɓuta gabarin harshensa, in ji Annabi Muhammad, sun kuɓuta gabarin hannunsa, in ji manzon Allah. Baya zagin su, bai cin mutuncinsu, bai musu sata, bai bashi da makami, bai kisa, bai duka, bai ɗaukan musu abinsu. Haga sun kuɓuta daga harshensa, baya annamimanci, baya haɗa wuri, ɗauki magana can kai can, ce ne an ce ya ce kaza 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 kaza, kar ka sake, in ni ne ba zan yadda ba. Wannan annamimi kenan. Haka suke cewa, yau ni aka mun wannan, ai renin hankali ma kenan. Shi kuma a dan suwa, wallahi in ni ne ba zan yadda ba, sai na ɗauki mataki. Kenan yanzu ziga ka yake, kar ka bari ka ɗauki mataki, bai kyauta ba. Kaddara shi wancan ya ma rashin mutunci, ai so ake a kashe wutar fitinar gaba ɗaya, amma ba hura wutan za a yi ba a ce kar ka yadda, kar ka aminta, kar ka yadda, ba a wannan. To musulmin ƙwarai yana tsare harshensa ga barin ragowar musulmai, sannan hannunsa baya cutar da musulmai. Shi sa Bahaushe ya ce ƙarfin hali ɓarawo da sallama. Kasan ku ai renin hankali ya isa mutum ya ma sallama, assalamu alaikum, amincin Allah, zama lafiya, ba shine salama ba, zauna lafiya, kwantar da hankalinka, ba abin da zai faru, ya tabbata gare ka, kace wa alaikum salam, kuma ya zo sata. Haka wannan ƙarfin halin ya kai inda ya kai.
A ɗabi'an barawo in ya zo ba sallama, kawai zai dire ma gida ne a fara bugawa. In yi fi ƙarfinka ya ɗauki kayanka, in ka fi ƙarfinsa ka iya buge banza. Haka manzon Allah ya faɗa. In ya kashe ka, ya zo kare, ya zo karɓar dukiyarka, man qutila duna malihi fa huwa shahid. Ka kare dukiyarka kace ban yadda ba, ba zai yiwu ba, garin buga a buga sai ya kashe ka, kai shahada. In kuma ka kashe shi, ka kashe banza a shari'ar musulunci. Aminci Allah tabbata a gare ku, ma'ana ku zauna lafiya. To sai suka ƙara mai da wa rahmatullah. Za mu magana akan wannan ƙarin da aka faɗa na wa rahmatullah kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Abi Imar abun nan akwai hadisin Albara ibn Azib radiyallahu anhuma yake cewa amarana Rasulullah, manzon Allah ya umurce mu, inji manzon Allah, abin ji Albara ibn Azib, bi sab'in, da abu guda bakwai. A ƙa'ida ta malaman usuli, al'amru yaqtadi al-wujub. Duk lokacin da aka ce manzon Allah ya ce yi kaza, to wajibi ne sai an samu ƙarina da ke nuna cewa wannan abun mustahabbi ne ko sunna ne. Shi sa ɗazu na faɗa muku cewa wasu malaman ne suke ganin sallama sunna ce, wasu suna ganin cewa sallama haƙƙi ne, dole sai kawa ɗan uwanka musulmi assalamu alaikum. Ya ce annabi ya umurce mu da abu guda bakwai. Bi iyadatul marid, gaida marar lafiya. Dan uwanka ne ba lafiya, ka je ka gaishe shi. Kaninka ne ba lafiya, ka je ka mai gaisuwa. Ina cikin Sahihu Muslim, wata rana wani sahabi ba shi da lafiya, manzon Allah ya je gaida wannan marar lafiya. To sai samu yana karkarwa, haka ake cewa nan garin ko misali nan ma dai haka dai mu muke cewa irin dai rawan jikin nan misali, iya yanayi zazzaɓi ya riƙe shi, mana kamar ba daɗi. To annabi ya zo, kaga ya yi abin da ke shi ya faɗa kuma ya zo ya aikata. Sai ya zo gaida wannan bawan Allah, da ya kalli mutumin ya ga jikin ya tsananta, sai ce la'allaka da'auta bi shay, kamar kai wata addu'a a rashin lafiyar nan taka. Yace ƙwarai kuwa, me ka faɗa? Yace cewa ne ya Allah, in har akwai wata uquba azaban da na cancanta a mun, a gaggauto mun ita a nan duniya a kammala ko in huta. Amma kai ne ka fahimta hakan yayi ko bai yi ba? Addu'a haka ka ce in akwai wata uquba, laifin da kai wa Allah ka cancanta a maka azaba, to a gaggauto da azaban a danne maka ita nan, in ka mutu ka sha. Tunanin yayi ko bai yi ba? Ha? Yayi ko? Tunda ai lahira dindindin ce, duniya kuma fa kwarauce ƙarauce, ko an yi ko ba mutuwa za ka yi. To a sai kuskure yi, addu'an ba ta yi ba. A ba ta yi ba. Eh ƙwarai ko za ka faɗa, za ka gane cewa ba ta yi ba. Lallai kam kowane ne galibi musulmi, tunda dama akan ce da kunyar lahira gara ta duniya ko, to shi ne yake cewa shi a masa uƙubarsa a nan a kammala masa. Annabi ya ce la tastati'u zalik, ba za ka iya ba. Ba a shishigi wa Allah da irin waɗannan kalmomin. Yanzu in ɗaura maka wani bala'in, la'alla sanadiyar bala'in kuma ka rasa imani. A ƙwarai da gaske, ai mun karanta hadisi cikin Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, da kuma ruwayar Imam Tirmizi, ruwayar Mu'azu dan Jabal da ruwayar Abdullahi dan Abbas a fi kutuba da muka yi, na cewa annabi lokacin da ya mafarkin ya ga Allah, ai Allah ya koya mai addu'a. Mun karanta ta nan ba a manta ba. Ai cikin addu'an Allah ya ce wa annabi kana cewa ya Allah, in ka nufaci bayinka da wata fitina, to ka ɗauki rayuwata gabanin a fitine ni da wannan fitinar. Ka san da ake nufi? Akwai jarabawar da in ta hau kanka la'alla ba za ka daure ba sai ka kafirce wa Allah. To ai ba za ka so kuma a ce an ɗaura maka abin da ya fi ƙarfinka har kuma sai ka kafirce wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ce ba za ka iya ba. Sai annabi ya timshi ina ma da ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kaga wannan addu'ar gajera ce, kowa ya iya, amma rashin fahimtar addu'ar yasa da yawa mutane ba sa yin ta. Ka san Allah a rayuwarka in ka riki wannan addu'ar ta ishe ka. Ka ji kalmar fa, rabbana atina fid dunya hasana. Ka koma cikin Aljami li ahkamil Qur'ani Tafsirin Qur'ani na Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala da ya zo ƙarƙashin rabbana atina fid dunya hasana a cikin Baqara, ya kawo zantukan malamai da yawa a magabata, a sahabbai, a tabi'ai, atba'ut tabi'in. Ka ɗauki tafsirin Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di, za a ga maganar da ya mai ma'anar fi duniya hasana. Ɗauki tafsirin Ibn Kasir Abul Fida, za a ga ma'anar rabbana atina fi duniya hasana. Suka ce Allah baka mace ta kware ta gaske kyakkyawa, in ji haka wani malamin ya rubuta. Sa'an nan kuma baka dukiyar da za ka iya riƙe iyalanka, sa'an nan ya baka lafiya da kwanciyar hankali da imani da aiki na gari. Shine rabbana atina fid dunya hasana. Kaga ba fa iyakansu fa kenan, duk wani abu a rayuwarka, gida hasana, iyali hasana, ƴaƴa hasana, dukiya hasana, makotaka hasana, komai a rayuwarka, iliminka Allah ya baka hasana. Duk wani abu da za a baka kana roƙon Allah, Allah ya baka abun da ke mai kyau. Sai ka ce wa fil akhirati hasana, ya Allah ka ba mu lahira mai kyau. Me ce mai kyau? Me ake nufi da kalmar mai kyau a lahira? Dukhulul janna, shiga aljanna. Sai ka ce wa qina azaban nar, ya Allah ka tsare mu da shiga wutan jahannama. Aha, ai kamar na faɗa a cikin darussan da muka yi cewa ka ce a ce maka in kai kaza za ka shiga aljanna, kamar a ce maka in kai kaza an haramta ma shiga wuta, ya fi kaiwa matuƙa ƙwarai da gaske. To sai ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, aljanna. To da kace wa qina azaban nar, kenan baka son ratsen shiga wuta. Kawai kana zuwa ana hisaban yasira sai ka shiga aljanna. Haka shi kake da cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Yau ko a aikin hajji akwai guraren da za a ga in an zo wurin sai an tsaya an ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Haka annabi sai ya koya wa sahabinsa cewa ai ba a ƙarfin hali a faɗa wa Allah cewa wai Allah in ma da wata ukuba ni amun ita ta ƙare a nan. A'a, ka nemi zama lafiya a duniya, ka nemi zama lafiya a lahira. Kada ka ɗaukar wa kanka wata musiba kana roƙon ma wai a jarrabe ka da ita. Bari ku ji Imamu Ahmad ibn Hanbal, ka koma cikin Al-Musnad na Imamu Ahmad ibn Hanbal, hadisin ɓangaren sa ya cikin Sahih Bukhari, ya cikin Sahih Muslim. Amma asalin ziyadar da nake son yi magana na ganta ne a cikin Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal. Allah ta'ala yake cewa ana inda zanni abdi, ni Allah, in ji Allah fa kenan, ina nan a yadda a yanayin da bawa yake mun zato. Ku kula da wannan kalmar, ana inda zanni abdi bi, ina nan a yanayin da bawa ya mun zato, haka zan masa mu'amala. Kamar yaya? Sai Allah ya ce in zannani khairan fa khairan wa in zannani sharran fa sharran. In ya mun zato na alkhairi haka zan masa mu'amala, in ya mun zato na sharri haka zan masa mu'amala. Shi sa ahir kar ka sake kana wa kanka mummunan fata na cewa ai za ka sha wahala, ai za ka yi kaza, ai za ka shiga uku, ai akwai yiwuwar ka sha wahala. Haka Allah zai mu'amalance ka sai ka sha wannan wahalar. Bilhassali ɗan uwana matasa, za ka yi aure, kada wani ya zo ya razana ka, ya firgita ka, shekaran ka nawa, to yanzu auren nan in kai, asibiti, ba lafiya, an zo haihuwa, ba abinci, yaron ba lafiya, to an ce za a mata ma tiyata, to ya za ka yi? Wai yanzu lissafi yake maka, to albashinka nawa ne? To kaddara asibitin an ce 100,000 ake buƙata, ina 100,000? Tambayan ka yake, wai so yake nuna maka cewa baka shirya ma auren ba. Haba akar makalla, mace ta zo ta tsaya gaban manzon Allah ta ce na zo ne in ma kyautan kaina. Annabi fasa'ada nazara, ya ɗaga ido sama ya kalli daga sama har ƙasa, sai ya kawo da kansa ya shiru, kamar bata kwanta masa a ransa ba. Dama ai aure dan so ne, in bai maka ba haka bari, ba dole ba ne ai. Sai amma ya ce baki ba ai bai akwai bai mutunta ba misali, to shi annabi baya wannan, sai ya shiru. Wani sahabi iya gefe ya ji kawai ba zai iya bace, ya manzon Allah in ba ka yi ba wuri.
Bismillah. Haka annabi ce bismillah. Wannan sahabin da ya zo sai ya ce to shi yana so. Annabi ce to kawo sadaki. Ya ce nan fa ɗaya. Shi dai kan bai da sadaki, bai da kuɗi. Je ka nemo. Ya je nemo, ya dace, wallahi har yanzu ba a samu ba. To da auren da me za a yi? Ya ce to gashi dai tufafi. Ya ce iya mayafin kenan, riga ɗaya Allah ya mallaka mu. To kawo ko ɗan zobe na azurfa. Ya ce babu. To ina zobe na baƙin ƙarfe? Wannan fa zobe na baƙin ƙarfe ₦100 ne ko? Ya ce wallahi babu. To ya za a yi? Ya ce ni dai son ta nake. Kana da haddan Qur'ani? Ke wannan kuma zunzurutun hadda ƙwarai da gaske. Sai ce zan aura maka ita akan abin da Allah ya hore maka na haddan Alƙur'ani. Lokacin menene tanadin sahabin na abincin? Babu ko? A mutumin da babu ko zobe, ba shi da kuɗin zobe, amma da a ƙyale ya je ya yi zina, da a ƙyale ya je ya ai gare ya auren ya fuskanci gwagwarmayar rayuwa. Annabi cewa yi Allah ta'ala ya ce na ɗaukar wa kaina alƙawari mutum uku sai na taimaka musu. Alƙawarin Allah baya saba alƙawari. Daga cikin mutum ukun akwai mutumin da ya yi aure don kamewa. Duk wanda ya yi aure don ya kame, annabi ya ce Allah ya ce sai ya taimaka ma wannan mutumin. Mun yi dai ratse mai yawa, amma kuma na abuwa kalmar sallama muke magana kai, mun shiga wani abun daban. Abin da ke son cimma dai shine in ka wa Allah mummunan zato, haka zai mu'amalance ka. In ka mai kyakkyawan zato, haka zai maka mu'amala. In zannani khairan fa khairan, wa in zannani sharran fa sharran. Kullum ko baka da shi, kana jin cewa insha Allahu wata rana kai ne a cana ka je ɗauko kaya, ba abin da zai faru. Kuma wallahi a wurin Allah abu ne mai sauƙi. Kana nan garin ku kana ganin cewa ba komai, baka da jarin 10,000, amma kana ji wata ran kai kake oda daga China ka kawo ƙasar ku. Wallahi zai yiwu. Nawa ne suka yi? Ba su da iyaka. Kai kana cire tsammani a wurin Allah kenan, ka zama mai kyakkyawan zato a wurin Allah. Allah sa mu wanye lafiya. To sai annabi, sai Allah ya ka ce gaisuwarka ne a afwan abu guda bakwai. Na ɗaya, gaida mara lafiya, raka jana'iza na biyu kenan, gai amana gaida mai atishawa, yayi wannan atishawa ka ce yarhamukallah, abu na uku kenan. Sannan na huɗu, nasrud da'if, duk mutumin da ke mai rauni ka taimaka masa, ko ta hanyar shawara ko ta hanyar wani abu. Mutum ne mai rauni, ka ɗauko shi ka taimaka masa, ka agaza masa, in ji manzon Allah. Wa aunil mazlum, da kuma taimaka wanda aka zalunta. Mutum ne an zalunce shi, an ci haƙƙinsa, to ka taimaka masa, in ji manzon Allah. Sai ce wa ifsha'is salam wa ibraril muqsim, ya ce da kuma yaɗa sallama, muhallin shahid, sannan kuma da kuɓutar da wanda ya rantsuwa. Kaga na rantse da Allah yau sai ka je gidana ka ci abinci, to kai ƙoƙari kar ka sa shi ka fara, ka je gidan ka ci abincin don ka kuɓutar da rantsuwarsa. Haka manzon Allah ya ce. Mala ya dawo. To za mu tsaya kan hadisi guda ɗaya tunda malam ya zo. Shine hadisin da wani ya zo, afwan, manzo Allah yana zaune, wani ya shigo ya ce assalamu alaikum, annabi ya ce 10, ya zauna. Wani ya shigo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, annabi ya ce 20, ya zauna. Wani ya shigo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, annabi ya ce 30. A sunna, a musulunci, a taƙaice, a gurguje, in ka gamu da ɗan uwanka ce mai za ka yi assalamu alaikum. Akwai kalmar salamun alaikum, babu sama da waɗannan. Kuskuren da nake so yi magana kai shine kalmar ta'ala ta shahara a bakunan mu, ta shahara a cikin malamai, ta shahara a cikin ɗalibai, ta shahara gurare da yawa, sabo an saba da ita. Amma wallahu alam, iya abin da muke bincikawa har yanzu ba mu samo ta a sunnance annabi ya koyar da ita ba. Shine ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ba a faɗin wannan. Sai dai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wannan tabbata a sunna. In za ka mayar mai kai kuma wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ya tsaya assalamu alaikum, kai sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kai sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai ƙarin da aka ɗan so a tabbatar cewa ya tabbata, amma a cikin sharhin da aka wa risala na wannan Al-Ghumari ya ce ruwayar bata inganta ba. Abin da ya zo shine Aisha ta zo ta ɗan ta zo ta yi amsa sallama sama da wannan, Annabi ya ce ilahunan tahassalam ya Aisha, ai nan ne iyakar sallama ya kena na Aisha. Kenan iya sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, iya an sallama wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma sahabbai wannan filan in ta raba su aka sake haɗuwa sai an ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Kenan da zan fita ta wannan ƙofar ka bi wannan ƙofar, a sunnar sahabbai a zamanin manzon Allah ana kuma haɗuwa sai a ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kuma in kuka haɗu assalamu alaikum, in za a rabu assalamu alaikum. Shi yasa na faɗa muku yau sallama kaga alama za mu yi tafiya kenan mu ma kenan ko, tunda mun zo mun ce assalamu alaikum kuma tafiyan ma sai mu ce me kenan assalamu alaikum. So in ka faɗi wannan kayi sunna. Sannan a gurguje ba a ce salama alaikum kamar yadda matan suke cewa salama alaikum, ko a ce faranego dai, faranego mai farantuma faranego, a'a assalamu alaikum, ko a ce gafara dai ba a faɗa, ko assalamu alaikum sai a ce amin alaikas salamu. To shi ma kuskure ne. Kalmar amin din akwai ta amma ba a sallama ba, mu dinga kiyayewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Amma kalmar amin wa alaikum assalam bata tabbata a sunnar Manzon Allah ba. Dan uwa mu yada sallama. Abdullahi dan Umaru yana bin kasuwanni don yada sallama. Mu yada sallama yana sa ƙauna da soyayya tsakanin zukata. Ai duk wanda ya ma sallama ko baka san shi ba sai ka dan ji daɗi a ranka. Ko mutum yana ganin ka assalamu alaikum kamar ya san ka, ya sake fuska sai ka ce wa alaikum assalam. Shi sa al-Uthaymin Allah shi masa rahama a sharhin Riyadus Salihin ya ce ai in mutum ya ma sallama uku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ai akwai abin da sunna ta maka tare da ka kara masa. Misali wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ka masa murmushi. Tunda annabi ya ce sakin fuska ga dan uwanka sadaka. To kenan wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ka dan mai dariya, ka dan mai sakin fuska, to shi kuma ka mai sadaka. Allah ya fahimtar da mu, Allah ya samu wani lafiya, Allah ta'ala ya kaddara haduwar mu karo na gaba. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci a kuma wannan lokaci mai tarin alheri da albarka na bayan sallar magriba, a kuma wannan zama namu na ƙarshe a wannan lokaci da wannan maudu'i namu da za mu tattauna mai suna sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa man Sa'idu ya yi gabatarwa yalwatacciya kuma ya isan mana da saƙo daidai gwargwado. Muna fatan Allah ya masa sakayya da mafificin alheri kuma ya bashi lada ya ba mu iko amfanuwa da abin da ya gaya mana. Maudu'ina zai ƙare ne akan bayani dangane da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'anar salatin Annabi, ma'anar salati da sallama. Abu na biyu, hukuncin yi wa Annabi salati a cikin sallah, hukuncin yi wa Annabi salati a wajen sallah. Abu na uku. Abu na huɗu, falalar yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Abu na biyar, nau'i nau'i na salatin Annabi da ya zo a riwaya. Abu na shida, Wace siga ce tafi falala a cikin sigogin yau annabi salati? Na shida kenan. Abu na bakwai, tsoratar da mutane dangane da haɗarin ƙin yi wa annabi salati da sakaci akan yi wa annabi salati. Abu na takwas, a waɗanne wurare ne aka rawaito ake so a yi wa annabi salati? Abu na tara, fa'idoji da falala na yi wa annabi salati. Abu na 10 na ƙarshe, bidi'o'i da aka ƙirƙiro dangane da yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Abu na 11, faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai na rama ko? Ina son yan uwa su biyo ni a hankali cikin natsuwa don mu isar da wannan sako cikin sauƙi insha Allah. Me ma'anar yi wa annabi salati? An ce as-salatu ala nabi. Abin da ake nufi da as-sala a lugar larabci, kamar yadda yake abu ne sananne, shine addu'a. In an ce salati to ana nufin addu'a. Addu'a'u wa tabriku wa tahmid shine ma'anar salati. Yin addu'a, neman Allah ya masa albarka da kuma godiya ko yabo. Kenan idan an ce ka yi wa annabi salati, daidai yake da cewa ka yi wa annabi addu'a, ka sanya wa annabi albarka, sannan ka gode wa Allah ko ka yaba annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan salatin yabo ne gare shi. As-salatu ana iya fassara ta da al-ibada. As-salatu al-ibadatu al-makhsusa, wato wata ibada keɓantacciya wanda mun santa, ita ce sallar da muka yi yanzu da magariba, kuma za mu yi wata da isha'i. Asalin as-salatu ana nufin addu'a'u. Kenan an ce wa sallah sunan sallah ne, kamar abin da ake cewa tasmiyatu shay'i bismi ba'di ma tadammanahu ne. Ka ambaci wani abu da wani sunan wani ɓangaren da abin yake ɗauke da shi. Kamar yadda Allah ya ce warka'u ma'ar raki'in. Me ake nufi da warka'u ma'ar raki'in? Ku yi ruku'i tare da masu ruku'i? A ana nufin sallu ma'al musallin. To sai aka ari ruku'i dan wani ɓangare ne na aiki da ake a cikin sallah, sai aka ba wa ruku'i sunan sallah ko sallah sunan ruku'i. Ibn al-Qayyim Allah masa rahama yayi bayani a cikin Jala'ul Afham ko Jala'ul Afham fi salatu wassalami ala khairil anam, ya ce asalin lafazin as-salatu a lugar larabci yana komawa ne kan addu'a'u ko at-tabriku ko kuma al'ibada. Dalili na farko shine Allah ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Kaga wa salli alaihim, kai musu addu'a kenan, ka karɓa daga dukiyarsu, ka tsarkake su, kuma wa salli alaihim, kai musu addu'a. Kaga as-salatu huna bi ma'anar du'a. A hadisi manzo Allah ce idza da'a ahadukum, idza du'iya ahadukum ila ta'amin ko ila ta'ami falyujib, fa in kana sa'iman falyusalli. Idan an gayyaci ɗayan ku ya zo ya ci abinci, kamar yadda yanzu aka sanar cewa wanda yake son abinci ya je ya ci, to annabi ya ce in an ce ka je ka ci abinci ko walima ko kuma kiran ka ci abinci, to ka amsa. Idan azumi kake yi falyusalli. To me ma'anan falyusalli? Kai sallah, falyad'u. Kenan as-salatu huna bi ma'ana addu'a, kai addu'a. To sai maganar assalam. Wani hadisi Imam Ahmad ne ya rawaito shi. Me ake nufi da salam? Sallama. Ai yanzu mala ya mana magana akan sallama. In an ce sallama, ka yi wa mutum sallama, to kamar kana masa addu'a ne Allah ya kuɓutar da shi daga dukkan tawaya da gajiya. Assalamatu minan naqa'isi ko assalamatu min al-makarihi, kana masa addu'a Allah ya raba shi da duk wani abin ki. Duk wanda ka ce masa assalamu alaikum, kamar cewa kai ya Allah ka raba shi da dukkan tawaya, ya Allah ka raba shi da dukkan wani abin ki na gani ko na ji. Kaga yana cikin alamar kana son dan uwanka kai masa sallama. Kamar idan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, to kana cewa kamar ya Ubangiji ka rubuta wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cika da kamala, sannan kuma ya Ubangiji ka tsare shi da dukkan wata tawaya. Akan ce assalam ana nufin mas'ala ko kuma miƙa wuya. Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kalmar da ta dame ni a nan, wa yusallimu taslima, kaga kalmar salam ta zo ana nufin miƙa wuya, su miƙa wuya, miƙawa. To me ake nufi da yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama salati? Ibn al-Qayyim ya yi bayani a cikin littafinsa da na yi bayani Jala'ul Afham cewa akwai salati da Allah yake yi wa annabi, akwai kuma salati da mutane suke wa annabi. Salati da Allah yake wa annabi ba iri ɗaya ba ne da wanda mutane suke masa. Akwai am, akwai khas. Akwai salati gamamman salati, addu'a da Allah yake wa kowa, shi ma annabi ya shiga. Wannan am kenan. Allah ya ce huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Kaga yana muku addu'a, yana muku fatan alkhairi. Allah duk yana mana gaba ɗaya, mun gode Allah. Akwai addu'a da annabi sallallahu alaihi wa sallama yake yi wa gama garin mutane, shi ma ana ce da shi salati, kamar yadda ya zo a hadisi Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce Allahumma salli ala ali abi Aufa, Allahumma salli ala ali abi Aufa, ya Allah kai salati ga iyalan abi Aufa, ma'ana ine musu addu'a, kamar wannan dai duk abubuwan da na gaya muku. Akwai nau'i khas keɓantacce, Allah Tabaraka wa ta'ala yana yi wa annabawansa salati na musamman, wanda za mu zo mu yi bayaninsa insha Allah nan gaba. Girmamawa, ɗaukaka darajarsu, sharrafa su, fifita su akan kowa. Sai kuma wato hukuncin yi wa annabi sallah a cikin sallah, gabar magana ta biyu kenan. Yanzu a nan mun gane ma'anar yi wa annabi salati ko? Kamar roƙon masa Allah ya masa albarka, Allah raba shi da dukkan abin ƙi, Allah raba shi dukkan tawaya. Akwai wuraren da ake wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati wanda malamai sun yi magana cewa wajibi ne. Yanzu ina magana akan yi wa annabi salati a cikin sallah, wasu malaman suka ce wajibi ne, wasu kuma suka ce sunna ne. Kamar misali yi wa annabi salati a tahiya. A inda ake yi wa manzan Allah salati a sallah shine a cikin tahiya. Nan ne riwaya ta zo, in dai a sallah ne to a tahiya ne. Ba a yi wa annabi salati a sujjada, ba a yi masa an dago da garku'i, ba a yi in an gama kaza, sai dai in an yi kunuti an je ƙarshen alkunut, wani ana yi wa annabi salati. So wannan yi wa annabi salati a cikin tahiya, a ra'ayin Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, da Ishaq ibn Rahuya, malami Imam Bukhari, suka ce dole ne musulmi in zai sallah sai yayi wa manzon Allah salati. Ba a yadda ka yi sallama a sallah ba kai wa annabi salati ba, ba a yadda ba. Kenan yadda ka san abu na farilla na tilas ko, to kar ka yadda ka gama abduhu wa rasuluhu ba kai wa annabi salati ba. Kauli na biyu shine ra'ayin Abu Hanifa da ra'ayin Imam Malik, Allah ya ji kansu da rahama, da wasu da yawa daga cikin malaman fiqihu kamar Imam Tahawi da Imam Khattabi da Imam Al-Qadi Iyad.
Allah musu rahama, suka ce sunna ne yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati a cikin sallah, sunna ne. To shine abin da zaka ji da yawa daga cikin mutanenmu suna faɗa cewa sunna ne yi wa Annabi salati a cikin sallah. Kenan dai tahiyya farko akwai yi wa Annabi salati, tahiyya ta biyu akwai yi wa Annabi salati. Shine zancen da yafi inganci. Babu wata tahiyya da musulmi zai yi bai yi salatin Annabi a ciki ba. Lalle ka ɗauko salati ka jona, za mu yi bayanin irin salatan da ake masa. To me dalilin na farko waɗanda suka ce dole ne? Suka ce ai Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani, umarni Allah ya bayar, kuma umarnin Allah dole ne a yi. Al'amru yaqtadi wujub, in ji malaman usul, command ne. In an yi command an ce a yi, to dole a yi. Allah ne ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ya ce a yi mai salati, a kuma yi mai sallama. Akwai hadisai da yawa da suka zo tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, irin hadisin Ka'ab bin Ujra, ya ce mun fito, manzo Allah ya fito wajen mu kai sallallahu alaihi wasallam, sai muka ce da shi, ya annabin Allah, mun san fa yaya ake maka sallama, amma ba mu san yaya ake maka salati ba. Hadisin Ka'ab ibn Ujra, mun san ya ake ma sallama, amma ba mu san ya ake maka salati ba. Sai Annabi ya ce to ai ga yanda ake yi, sai ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ina so mu lura da wannan hadisi na Bukhari da Muslim. Ku kula ya ku yan uwana musulmi, sahabban nan Larabawa ne, sun iya larabci, sun san waƙoƙin Larabawa, harshen su ne. Allah ya ce a yi wa Annabi salati, a yi masa sallama. Sai suka ce ya manzan Allah, hadisin Ka'ab bin Ujra, hadisin Bukhari da Muslim, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun san yadda ake maka sallama, ana ce maka assalamu alaikum ne, amma yi maka salati ba mu sani ba, ya za mu yi? Wannan tambaya ta yi kyau ƙwarai da gaske. Kamar sun san za a zo a ƙirƙiro wasu salatai a yi wa Annabi, a saka musu lada, a saka musu falala. Ina jin tsabar ƙwarewa ne da larabci, waɗannan mutane ya kamata a ce sun iya larabci sabon Annabi. Komun rashin adalcin ka za ka ce sun iya larabci, amma tun daga wanda aka ce a yi masa salatin, sai suka ce bari su karɓa daga tushe, daga asali, daga bakin da baya ƙarya. Sai ce to ga salatin da za ku yi: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Rabi. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Cikato. Wannan shine salatul Ibrahimiyya, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ruwaito ya faɗa da bakinsa, ya ce ga wanda Allah ya ce ku min. Suka kama haka suka yi ta yi. Ga hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ay Abi Mas'ud al-Ansari, ya ce Annabi ya zo mana sallallahu alaihi wasallama, muna zaune da Sa'ad ibn Ubada. Bashir ibn Sa'ad sai ya ce da shi, Allah ya umarce mu ya manzan Allah mu yi maka sallama da salati. Mun san yadda ake ma sallama, amma ba mu san yadda ake maka salati ba. Yaya za mu yi maka salati? Sai Annabi ya shiru. A lokacin Allah bai yi masa wahayin wannan Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad din ba. Shi kansa wallahi shiru yayi mana. Allah ne saukar da aya, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da Allah da mala'ikun Allah suna yi wa Annabi sallama da salati, kuma masu imani ku yi mai sallama, ku yi mai salati. Da suka tambaye shi a lokacin ba a koya musu salatin ba, sai ya shiru, saboda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi baya magana akan ra'ayi da son zuciya, ko addinin ne baya faɗa da ra'ayinsa, wahayi yake karɓa, in huwa illa wahayun yuha. Da haka can sai shiru.
Kawai sai koya musu wannan salatin da na gaya muku. Ashe garanti kanka tsaye daga asuba har magariba kai ta buga shi, daga bakin annabi ya fito. Kuma lalle idan za ka yi salati, ka tabbatar salatin nan da za ka yi ya zo daga riwaya, dan kar ka zo ka yi aikin banza, ka zo ka yi aikin da ba shi aka sa ka ba. Duk wanda ya zo yi abin da ba shi aka sa shi ba, ya ƙirƙiri wani abu daban, to on his own ne, shi zai taking dukkan risk da zai iya fuskanta akan wannan. Kuma da wani dalili ma ga riwaya ta zo, ga ƙur'ani, ga hadisi, ga bayani, an ce maka ga wanda aka ce a yi, ga wanda ya zo a littafi, ga wanda annabi ya faɗa da bakinsa, sai ka haƙura ka ƙi kai na annabi, sai su zo su baka carbi, su baka wanda aka samo shi a mafarki. Wannan wani tunani ne wannan? Yaya za ka raba ni da abin da yake na tabbas garanti, ka ɗora ni akan mafarkin wani? Wannan fa zahiri ne, wannan fa dahir ne, wannan fa daga bakin wanda ake wa salatin ne. Sai mutum ya ƙi yi saboda wancan an ba da falala, ya kama ya ta fama, ka gan shi ya zauna ya nutsu a masallaci, kai ka ce salatin annabi yake, amma ba na annabi yake ba, na wani yake yi, wani suka loda masa. Allah gyara halinmu. Wannan shine dalilin mutanen farko wanda suka ce dole ne. Kaga wannan umarni ne Allah ya ce ayi. Ra'ayi na biyu suka ce a'a, ba dole ba ne, saboda wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wani sahabi tahiyya, hadisin Ibn Mas'ud kenan, ya koya mai tahiyya tun daga farko har ƙarshe, kuma a ciki bai ce ka ce lalle ka ce ka yi min salati ba. Suka ce da tahiyan nan a haɗa ta da salatin annabi dole ne, da annabi ya haɗa musu da shi. Suka ce law kanat salatu ala rasuli fi salati wajiba la dhakara laha ko la dhakaraha lahu fil hadith, da ya ambata masa wannan salatin a cikin hadisi. Zancen da yafi inganci ya ku yan uwana, yi wa annabi salati a cikin sallah dole ne, ba sunna ba ne ba, wajibi ne, tilas ne. Sannan Ibn Qayyim Allah ya masa rahama ya yi bayani shi ma a cikin wannan littafi mai kyau, ina ba da shawara ga ɗaliban ilimin, Jala'ul Afham salati wassalami ala khairil anam, a neme shi in dai bayani ne akan salatin annabi to an rufe ƙofa, bai kamata a labirarin ka baka da wannan littafin ba. To sai magana yi wa annabi salati a wajen sallah, shi ma duk hukuncin ɗaya ne. Kamar yanzu kana zaune kurin kai ta yi wa annabi salati, ko kana tafiya kai wa annabi salati, ko za ka kwanta bacci kai ta zikiri kana yi wa annabi salati, ko an ambace shi kai wa annabi salati. Wannan kaga duk wajen sallah ne. To me hukuncin yi wa annabi sallah ai salati a wajen sallah ba a cikin sallah ba? Imam al-Qadi Iyad yana littafi mai suna Ash-Shifa, littafin da ake cewa littafin Ash-Shafa, ya ce i'lam anna salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam fardun ala al-jumla. Ka sani ya kai musulmi, a dunkule yi wa annabi salati farilla ne, kuma ghairu muhaddadin bi waqt, ba a keɓance maka wani lokaci da shi kaɗai za ka yi wa annabi salati ba, ko yaushe ana iya wa annabi salati. Allahu akbar. Saboda Allah ya yi umarni ya ce a mai salati, bai ƙayyade lokaci ba. Ya ce wa hamala al'a'immatu wal ulama'u lahu alal wujubi wa ajma'u alai, in ji alqadi Iyad. Malamai duka sun fassara, sun ɗauki ma'anar nan cewa wajibi ne a yi wa annabi salati a wajen sallah, kada musulmi ya kuskura yana rayuwa baya yi wa manzon Allah salati. Imamu Sakhawi ya faɗa a cikin Alƙaulul Badi' fi salati alal habibi shafi'a, shi ma wannan littafi ne da yake magana akan salatin annabi. Ina yi ina faɗan sunan littattafai for reference saboda ɗaliban ilimi. Ko za ka je umra wata ran, ko za ka je inda ake sayar da littafi, in ka samu waɗannan a labirarin ka dangane da bayani akan salatin annabi, to ka rufe ƙofa. Akwai na Sakhawi, Alqaulul Badi' fi salati was salami ala khairi ala al-habib shafi' rahimahullahu ta'ala. Shi ma yayi magana, ya ce ya rawaito daga Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, ya ce Abinda na nakalto na maganganun malamai dangane da hukuncin yi wa annabi salati a wajen sallah, maganganu ne kamar haka. Wasu malamai sun ce mustahabbi ne. Wannan na koro muku ra'ayi, fahimta na wasu malaman bayan wancan ra'ayi da na kawo muku na farko na cewa dole ne. Wasu sun faɗa kamar yadda Imam Sakhawi ya faɗa, Fathul Bari ya kawo shi, Hafiz Ibn Hajar kenan a cikin littafin, cewa mustahabbi ne. Wannan shine ra'ayin Ibn Jarir at-Tabari, kuma da ya kawo yayi da'awar ijma'i, da'awa yayi, amma an musanta masa cewa gaskiya ba ijma'i ba ne cewa yi wa annabi salati a wajen sallah mustahabbi ne, ba ijma'i ba ne ba. Ko da yake wasu malaman sun mai tawili su ce ga abin da yake nufi.